In ka tausaya mata, rahimakallah, kai ko Allah zai tausaya ma. Ashe tausayi sai mutane? A ba mutane ɗaya ba, har dabbobi an nemi a tausaya musu. Da yawa cikin bisashe na nake so in kama akuya guda in yanke, wallahi sai dai tausayinta ya kama ni, sai in kasa yankewa. Sai manzon Allah ya ce in dai ko ka tausaya ma akuyan nan, to kai kuma ubangijin akuyan nan zai tausaya ma, Allah zai tausaya ma. Kaga ashe kenan tausayin da an ka nema mu yi ga halittar Allah duka, ba wai ga sai mutane ƴan uwanmu ba, har dabbobi an nemi a tausaya musu. Yace rawahul Hakim, wannan hadisin Imam Hakim ya rawaito shi, wa qala, ya ce sahihul isnadi, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wal Asbahani, ba Hakim ɗaya ba, har da Imam al Asbahani ya rawaito wannan hadisin. Wa lafdu, ga yadda lafazin Asbahani yake nan. Qala, ya ce, qala, mutumin ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni akhudhu shatan, ni ina kamo akuya, wa uridu an azbaha, ina nufin in yanke ta, fa arhamuha, sai in ga tausayinta, sai tausayinta ya kama ni, sai in kasa yankewa. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa shatu, akuyan nan ko in rahimta, in ka tausaya mata, rahimakallah, kai ma Allah zai tausaya ma. Kaga ashe kenan tausayin da an ka ce mu yi, mu yi shi ne ga halittun Allah duka, ba wai mutane ƴan uwan mu kawai, har dabbobi mu tausaya musu. Inda gaske ka tausaya ma akuya, kai kuma Allah zai tausaya. To tausayi shi ke hana mu yanke su? A'a, za mu ga tausayin su, amma kuma wannan al'amari ne na Allah, kamar yadda yanzu cikin wani hadisi. Sabo da kaza baya hana yankanta ai. Ko ba haka Hausa ke cewa ba? Za a tausaya mata ɗin, wayo, ya akwai gayo lahira za ta kwana a sa cikin tukunyan a dahi, amma kuma wannan bai hana yanke tun da yankan ya halatta. Muna tare, amma dai an so tausayin. To irin yadda ka tausaya mata, haka kai ko Allah tabaraka wa ta'ala zai tausaya ma. Allah ya tausaya mana duka. Wannan hadisin, wannan riwayar ta Asbahani, ya ce sahihul lagairihi. Kaga shi ma ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce, wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rajulan alja'a shatan wa huwa yuhiddu shafaratahu, faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, aturidu an tumitaha mautatin, halla ahadatta shafarataka qabla an tulja'aha? Rawahu at-Tabarani fil Kabir wal Awsat wal Hakim wal lafdh lahu wa qala sahihun ala shart al-Bukhari. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Anna rajulan, cewa wani mutum, alja'a shatan, ya kwantar da akuya, ya kama akuya yana son ya yanke, sai ya kwantar da ita. Bayan ya kwantar da ita shirin yankewa ko, wa huwa yuhiddu shafaratahu, shi kuma sai ya rinka wasa wuƙarsa. Bayan ya kwantar da akuyar, sai ya kama wasa wuƙa, ya samu duci na yana wasa wuƙarsa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, aturidu an tumitaha, kana nufin ka kashe akuyar mautatin, mutuwa zai yawa halal, sun haka ka kashe ta sau da yawa? Yaya halitta mai rai wanda zaka yankewa, bayan ka kwantar da ita kuma gaba gare kana ɗaɗa wuƙa? Kaga ashe ya nuna ɗaɗa wuƙa ga dabbar da za a yankewa gaba gare ta, wannan rashin tausayi ne. Muna tare? Sai annabi ya ce, halla ahadatta shafarataka, don me baka wasa wuƙarka ba, qabla an tulji'a, gabanin ka kwantar da ita? Don haka in za ka yankan dabba, ko akuya ko rago ko saniya ko kaza ko ma menene, to abin da ya kamata gabanin ka jawo dabbar, ka samu yuƙa ka je ka ɗaɗa ta, ta yi kaifi, to lokacin nan sai ka jawo dabbar ka kwantar suwa ka yanke. Amma ba bayan ka jawo dabba gaban idon ta kuma kake wasa wuƙa ba, wannan ya zan cin zarafi, ya zan rashin tausayi. Muna tare? Sai ya ce rawahu Tabarani fil Kabir. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Kabir wal Awsat da Mu'jamul Awsat. Wal Hakim, da Imam Hakim, wal lafdhu lahu, lafazin na Hakim ne. Wa qala, Hakim ya ce sahihun ala shartil Bukhari, wannan hadisi ingantacce ne, ya zo akan sharadin Bukhari. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tun